Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A daidai wannan lokaci ba ta amsa mahaifiyarmu ta yi, a inda take ce mata babu wani munafukai da suka shiga tsakaninmu, kawai dai makaranta ce ta ɓoye mu. Idan kuwa har babu makaranta, ba ta san dalili ba idan ta gaya mana cewa mu je gurinta, sai ita kuma mu ce mata a'a. Haƙuri mahaifiyarmu ta bata inda ta ce mata ta yi haƙuri, amma in Allah ya yarda za ta yi mana magana, za mu ci gaba da zuwa kuma idan lokaci ya yi za ta turo mu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tani ta kallallame Umma da daɗin baki, hakan ya sa mahaifiyarmu ta kafa mana doka akan lallai ko da yaushe mu rinƙa ziyartar gidan Tani. Saboda matar tana ƙaunar mu sosai. Mun yi ƙoƙarin gaya wa mahaifiyarmu cewa mu ba za mu iya ba, amma Umma ta katse mu akan cewa lallai umarni ne ba kuma shawara take ba mu ba. Don haka sai muka yi wa mahaifiyarmu alkawarin cewa insha Allahu za mu bi umarninta domin ba ma buƙatar ɓata mata rai. Amma sai muka ɗaukar wa kanmu wasu ƙwararan matakai masu tsauri a kan Tani. Kashegari da safe mun taso daga makarantar Islamiyya, sai muka zarce domin ziyartar gidan Tani, akan cewa mu je mu ci mutuncin Tani, mu gaya mata cewa lallai ta fita daga harkarmu, kuma kada ta ƙara zuwa gidanmu. Muna zuwa kai tsaye muka wuce gidan Tani, muna zuwa ƙofar shiga muka zarce cikin gidan kai tsaye. Ba mu zame ko ina ba sai ƙofar falon shiga ɗakin Tani. Kasancewar mun tarar da ita da baƙo, sai muka dakata daga bakin ƙofa. Muna leƙenta ta cikin labule, mu muna ganin ta amma ita ba ta ganin mu. Ta yi shigar da ta saba irin ta riƙaƙƙun 'yan bariki. A zaune Tani take ta cokala wani ɗaurin ɗan kwali a gaban goshi. Rigar da take jikinta ne kuwa tamkar ba dattijuwa ba. Kasancewar rigar da take jikinta duk kusan abu ɗaya ne da ita da tsirara. Ga kuma cingam ta saka a bakinta tana ta famar taunawa. Tani tana tsaka da cinikin ƙwayoyinta kamar yadda ta saba. A gefe kuma ga wani ƙaton gardi murɗaɗɗe a tsaye a gabanta ya ba ta kuɗi tana ta famar ƙirgawa. Ga dukkanin alamu wannan dai mutum dilanta ne na tabar wiwi. A lokacin da take ƙirga kuɗin sai na ji tana ce mishi, ya na ga kuɗin a haka? Ci gaba Tani ta yi da tambayarsa tana cewa, ka karɓo na gurin Tabawa kuwa? A yanda matashin nan ya ci gaba da magana cikin daba-daba yana ce mata, Tabawa ta ce bata gama haɗawa ba sai gobe, amma da yake ƙirga kuɗin da kyau domin kuwa duk su Goje su Geza duk sun ba da nasu. Tani ta amsa masa da cewa eh, na gani kuma dama duk mun yi waya da su. Duk wannan abin da Tani take yi bata san muna tsaye a bakin ƙofar ɗakin ba. Bayan ta gama ƙirga wannan kuɗin ta sake ƙirga wani kuɗi daban wanda ta miƙa wa wannan gardi ta ce masa gashi. Ungo wannan ka riƙe sai zuwa dare zan yi maka bayanin abin da za a yi da su. Haka wannan gardi ya karɓi wannan kuɗi ya jefa su a cikin aljihunsa. Daga nan ne sai ya ɗauki wata kwalbar balanin da take gefen Tani, inda yake ta ƙoƙarin buɗe kwalbar. A ƙoƙarin da wannan matashi yake na ya sha wannan kayan maye, Tani ta yi sauri ta cafke hannunsa inda ta ƙwace kwalbar daga hannunsa. Ci gaba da ta yi da ce masa kawo, ba zan baka ba, wallahi sai dai ka siya.
Haka jiya ma ka yi min, ka ɗaukan min kaya ka sha ba tare da ka saya ba. Cikin fusatuwa wannan matashi ya kalli Tani, inda ya ce mata, "Ni za ki yi wa haka? To shikenan, babu komai. To ni dai yanzu ko taba ce ki bani na ɗan rage, domin kin san kai kogo ne sai da hayaƙi. Sannan idan ba ma yin caji, ta yaya za a gudanar miki da harkokinki?" Tani ta yi tsaki ta ce masa, "To ai ba kyauta kake yi min ba." Daga nan ne sai Tani ta ɗauko tabar wiwi inda ta ƙulla ta miƙa masa. Kamar a fusace Tani ta wulla masa wannan taba, inda ta ci gaba da ce masa, "Gashi nan, in dai taba ce zan iya baka, amma ban da syrup." Nan take wannan matashi ya kunna wannan tabar wiwi, inda ya zuƙi hayaƙin ya fesa a fuskar Tani. Ci gaba da ce mata, "Yawa kike wallahi." Daga nan ya fito daga cikin ɗakin ya tafiyarsa yana ta famar tangaɗi. Ita ko Tani binsa ta yi da harara tana ce masa, "Allah ya raka taki gona." Maryam ta ci gaba da cewa, duk wannan abin da yake faruwa Tani ba ta san muna tsaye a bakin ƙofar ɗakin muna kallon ta ba, kasancewar akwai wani ɗan labule da ya kare ƙofar ɗakin. Shi kansa wannan matashi da ya fito daga cikin ɗakin bai ko lura da mu ba ya wuce abinsa. Daga nan ne sai muka yi sallama zuwa cikin ɗakin Tani, inda muka buɗe labule muka shiga cikin ɗakin muka samu guri muka zauna. Shigar mu ɗakin ke da wuya Tani ta miƙe tsaye, tamkar ta haɗiye mu don murna. Ci gaba ta yi da magana tana cewa, "Sannunku da zuwa ‘ya'yana, yau ku ne a gidan nawa?" Duk wani abin da take yi ba mu ba ta amsa ba, in ban da harara ma da muke binta da ita. Amma Tani ko a jikinta. Ba mu ba ta amsa ba bare mu gayar da ita. Haka Tani ta ci gaba da gaishe da mu, inda ta ce mana, "Sannunku da zuwa ‘ya'yana, ina wuninku?" Abin ya yi matuƙar bani mamaki. Haka dai muka amsa mata ciki-ciki muka ce da ita lafiya. Cikin sauri da hanzarinta, Tani ta tashi ta ɗauko mana lemo a cikin firji, inda ta miƙo mana ta ce mana, "'Ya'yana, ga lemo ku sha." Cikin ɓacin rai Khadija ta harare ta ta ce mata mun ƙoshi. Tani ta rausayar da kai ta ce, "Haba ‘ya'yana, ai shaiɗan ne kaɗai yake mayar da hannun kyauta baya." Duk wannan abin da take yi mana da ta ga dai tabbas ba za mu sha wannan lemo da ta bamu ba. Tani ta kwashi lemonta ta mayar da shi cikin firji. Daga nan ne sai ta dafa mana abincin da ran yake so, wato shi ne ɗan malele. Ashe a cikin dahuwar wannan ɗan malele, Tani ta saka mana ƙwaya a cikin girkawar. Wannan rana ita ce mafi munin rana a gare mu. Wannan rana ita ce ranar baƙin ciki mafi muni a duniya a cikin rayuwarmu. Ita ce ranar da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Ba mu yi aune ba sai muka wayi gari kawai muka gan mu a gidan Tani a cikin maye, ashe ma wai a gidan muka kwana. Kasancewar mun kwana a gidan, babu abin da muka sani na abin da ya faru daga gare mu, daga ɓangaren rayuwarmu da sauran abubuwa. Haka dai muka tashi garau-garau a cikin maye, sai daga baya a hankali muka fara dawowa cikin hayyacinmu. Bayan mun ɗan dawo cikin hayyacinmu ne sai Tani ta shigo cikin wannan ɗaki inda muke zaune a cikin ɗakin nata. Tana shigowa ta tsaya a kanmu inda ta kalle mu ta ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Daga baya Tani sai ta tafa hannayenta ta keɓe baki tana cewa, "Yaro kenan man kaza." Tani ta ci gaba da cewa, "Ni za ku gwada wa taurin kai? Irin ku nawa na gani a baya a duniya, sannan kuma duk na sa su sun hau layi, bare ku ‘yan tayi ƙananan alhaki. Idan kun san wata ai ba ku san wata ba, yanzu ya kuka gani?" A daidai wannan lokaci ne Khadija ta miƙe tsaye, kasancewar ta ɗan fi ni dawowa cikin hayyacinta. Ba ƙaramar ƙwaya Tani ta ambula mana a cikin wannan abinci ba. Daga nan ne Khadija ta kalle ta ta ce mata, "A nan gidan muka kwana?" Khadija ta ci gaba da cewa, "To yanzu me za mu faɗa wa yaya da umma?" Daga nan ne sai Tani ta dafa kafaɗar Khadija ta ce mata, "Kar ki damu Khadija.
Ai tun jiya da na fuskanci ba za ku iya tafiya ba na buga mata waya na gaya mata cewa kun ce a nan gidan za ku kwana. Kuma umman naku ta gaya min cewa ba komai, za ta sanar da yayanku. Ko da jin haka sai Khadija ta koma ta kwanta domin dama ƙarfin hali ta yi ta miƙe. Kasancewar har a wannan lokacin bacci bai gama sakinta ba. Daga nan sai Khadija ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Ko da ganin Khadija ta kwanta, Tani sai ta kuma ƙyalƙyalewa da dariyar mugunta, inda ta fita daga ɗakin ta jawo ƙofa ta rufe mu. Wannan a taƙaice shi ne tarihin fara shaye-shayenmu. Maryam ta faɗa tana share hawaye. Ko da rufe bakin Maryam, daga nan sai Ibrahim ya rushe da kuka yana faɗin: Wallahi ta yi amfani da ƙarancin tunani da ƙuruciyarku da kuma rauni irin naku. Da wannan ta yi hikima ta jefa ku a cikin wannan gurɓatacciyar rayuwa. Bari mu fara miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka samu damar yin kwamen na farko-farko a cikin littattafanmu. A wannan karan za mu magana ne akan littafin Ita Ce Sila kashi na 18. Minat ita ce ta samu damar yin kwamen na farko-farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 18. Sai Fatima Ummi Abdullahi ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 18. Balaraba Nanshe ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku ga dukkanin kuma subscribers ɗinmu da wanda suka yi kwamen da wanda ma ba su yi ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.